Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, don Allah ka daure ka danna subscribe kamar haka, sai ka danna alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Yau darasin mu na yau, abin da zan nuna muku shine yanda za ku dakatar da yawan talla a Facebook. Ma'ana, idan kana cikin Facebook za ka ga cewa talla yana yawan shigowa, kana scrolling down za ka ga talla yana shigowa da yawa. Idan baka buƙata, kana so ka dakatar da shi, to shi yasa zan nuna muku yanda za ku dakatar da shi, ku daina ganin shi yana fitowa. Amma in ya kasance ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma wannan shine ziyartar tashar nan na farko, a daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai baka dama da zarar na ɗora bidiyo a dinga sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, kai mana share, ka tura ma abokanka a social media. Abin da nake so in nuna muku shine, idan kana cikin Facebook, ba ma Facebook, duka social media, akwai lokutan da za ka ga cewa suna yawan sa talla, kaga tallan ma ya dame ka, ka dinga kana so ka ga abu sai ga talla ya shigo, ka rasa yadda za ka yi. Ma'ana misali, bari in nuna muku ku fahimci abin da nake nufi. Kun ga misali kamar kun shigo haka, to kun gane yawa, to kun ga talla nan. Misali, waɗannan abubuwan su ne talla. Kana cikin tafiya za ka ga talla da suke wannan. To idan kuna so ku dakatar da shi, yanda za ku yi shine, abin da za ku yi na farko, sai ku zo, yawa, abin da za ku yi shine, da farko shine za ku zo ku shiga, ga wani yanka nan guda uku, sai ku zo ku danna shi a kai. Idan ka danna shi, sai ka zo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, misali kamar haka. Idan ka yo ƙasa, nan gurin gashi ne da aka rubuta setting and privacy, sai ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka, kaga zai kawo ka wannan gurin. Sannan sai ya kasance sai ka zo ka danna ga setting nan daga sama, sai ka danna setting. Idan ka danna setting, zaka jira shi ya buɗe. In ya buɗe, zai kawo maka nan wurin kamar haka. Zaka jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe, zai kawo maka nan haka. Sai ka zo ka ja ƙasa, ka ja ƙasa, ka ja ƙasa, misali kamar haka. Ku lura da kyau abin da nake so in nuna muku, yanda talla za ta daina fitowa a cikin Facebook ɗinku ba tare da kun ba da umarni ba. To ga wani wuri nan gurin da aka rubuta ADS, kun gani? To sai ku zo ku danna kan wannan ADS preference ɗin, ka gan shi, sai ka danna kamar haka. Idan ka danna, to ka gani waɗannan abubuwan nan kamfanonin su ne suke fita, su ne suke tuturo nasu wannan tallan. An gan su misali, kun gan su nan. To haka za su riƙa shigowa, su ne suke dama su wanta. Abin da za ka yi, daga nan gefe ga wani wuri wurin setting nan gurin, sai ka danna kan setting ɗin. Idan ka danna kan setting ɗin, kun gan shi kamar haka. To abin da za ka yi bayan ka danna kan setting ɗin, sai ka zo ƙasa. To ka ga nan gurin gashi nan, sai ka zo sai ka danna akan nan. Idan ka danna, kun ga inda zai kawo ka. Abin da za ka yi na gaba shine, ga wani wuri nan, kun gani nan gurin da aka riga wani wuri a buɗe. In kuna ra'ayi, sai ku zo ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna shi kamar haka, kun ga kun kulle shi kenan. A yanzu za sai ku koma kawai, ku fita ku koma cikin Facebook ɗinku. A yanzu haka lokacin da kuka shiga Facebook, za ku ga cewa sun daina sa muku talla. Za ku dinga buɗe wannan ɗin ba tare da cewa talla ya fito kan Facebook ɗinku ba kamar yadda muke tunani. Za ka ja da yawa ba za ka ga talla ba a ciki. To ta wannan hanya ne za ku bi ku dakatar da duk wani tallan duk wani kamfani ya riƙa shigowa idan kuna tafiya a cikin Facebook ɗinku. Saboda haka, idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, in ku danna mana like, ku mana share ga social media. In ka manta baka mana subscribe ba kuma, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar subscribe, sannan ku tura ma abokanku a social media. Idan kuna da ƙarin bayani kuma ko tambaya, sai ku yi mana comment.